Shekarau ya ce da shi da Kwankwaso duka suna wa gwamnati ne aiki, suna wa Tinubu ne aiki, sai dai shi ya shiga APC direct, amma Kwankwaso yana laɓe a wani wuri. Kaga abin da Shekarau ya faɗa yi. Shekarau ba ƙaramin mutum ba ne, ba zai magana haka kadai ba. Wataƙila wanda bai sa abun nan ba, maybe ko Obi. Kuma na tabbata ka gani ana zargi kan cewa shi Seriake Dickson ya yi meeting da Tinubu, ko ba ka gani ba kwana 3 ko 4 da suka wuce?
To, Dokta, a cikin wannan dambaruwa 'yan jam'iyyar ta NDC wasu sun fara ganin kamar a jam'iyyar APC ne kamar take so ta yi amfani da kai wajen kawo mata wato husuma a jam'iyyar ta. Watakila ka kalli wannan ikirarin da suke yi.
Na kalla, amma ai ba su san me suke faɗa ba ne. Kaga na farko, ba dukkan mu mun yarda kan cewa jam'iyyar APC da gwamnati APC tana riƙe da INEC yadda take so INEC take yi ba. Ba dukkan mu mun yarda kan cewa jam'iyyar APC da gwamnati APC tana riƙe da kotu da take so kotu ke yi ba.
To,
Mu da muka ciki da dokoki ma gaba ɗaya ba mu bar ko ɗaya ba, an hana mu. Ga wanda ma ba su yi applying ba, amma an ba su. Da Allah, tsakanina da kuma NDC, waye ya kamata yana wa gwamnati aiki? Yanzu da aka yi NDC din, NDC ba su raba
ADC.
Yan hamayya ba ne? Ba su splitting yan hamayya ba ne? Waye ne zai amfana da wannan fasawan yan hamayya? Ba gwamnati ba? Don haka NDC ce ake ba gwamnati aiki, ba Dr. Ardo ba ne. Ni ka ina ƙoƙari in hana ne don na gane gaskiya. Amma tun da al'umma ba su gane ba.
To, watakila wani zai ce tunda dukan ku burin ku ku kifar da kwance ku kawo ƙarshen wannan gwamnati da ba ku yarda da jagorancinta ba, ana ganin so da dama kakan yi zuwa hannun riga da duk wani lokaci da aka zo batun jam'iyyun adawa. Wani zai ce me zai hana gaba ɗaya kai ku haɗu a tafi abu ɗaya, tunda duk sun nuna cewar buƙatar su a kawo ƙarshen gwamnatin APC ne da ba ku yarda da salon jagorancinta ba?
Ai babu abun da za ka yi ku zauna ku sami nasara sai akan gaskiya.
Na.
Ga wannan abun tabbas gashi nan ba gaskiya, gara mu rabu akan gaskiya kan mu haɗe akan ƙarya.
Na. Yanzu menene
Wannan haɗuwa ne akan ƙarya.
Na.
Ko ba zan yarda ba, ba zan taɓa yarda abun da ba gaskiya a ciki ba, da zalunci da rashin gaskiya a ciki. Sannan a ce don muna nema mu kau da zalunci, mu kau da rashin gaskiya, mu ma mu zo mu tsaya akan rashin gaskiya, mu tsaya akan zalunci. Ba zan taɓa shiga wannan ba.
Ka bayyana cewar ka riga ka ja hankalin Obi da Kwankwaso cewar fa hanyar da suke bi ɗin nan akwai rami a ciki. Ban sani ba ko wani irin a hanya ko wani rami kake nuna musu cewar yake ciki a wannan hanyar.
Ba ƙaramar rami ba ce, ƙatuwar ramin halaka ne.
Wani fati wani zai ce Dr. Umar Ardo yake ciki kenan tunda ADA ba mata rajista ba?
Ba na cikin wani fati ko miskalar zarrati. Dama ATN ne, kotu sun zo sun ki, za mu ɗaukaka ƙara, za mu je har Supreme Court. To haka ba zan shiga kowane jam'iyya ba.